أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana ma'abota sauraron wannan shiri namu na musamman sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tattaunawar da muka ɗauko akan gaba ta biyu ta wannan shiri ko wannan tattaunawa ta musamman na yadda ya kamata a ce mace musulma ta amfanu da waɗannan kwanuka masu alfarma, yadda ya kamata a ce ta gudanar da al'amuranta a ciki. Mun ɗauko magana a shirin da ya gabata akan muhimmancin addu'a da yadda ya kamata a ce 'yar uwa ta shagaltu wurin yin addu'a a cikin waɗannan kwanuka masu albarka domin neman dacewa da alkhairin duniya da lahira a baki ɗaya. Da haka, 'yar uwata, ki kula kulawa ta musamman wurin dagewa da zage dantse da nuna ƙanƙan da kai da nema a gurin Allah Subhanahu wata'ala a cikin waɗannan kwanuka masu albarka, musamman lokuta waɗanda suke an ware su ko an ambata su da cewa lokuta ne na karɓar addu'a. Kamar yadda muka sani, azumi ko mutum ya kasance a cikin ibadar azumi yana daga cikin yanayi da nassi na shari'a ya tabbatar da cewa ana amsa addu'ar bawa a cikinsa. Sannan kuma yayin da mutum ya zo buɗe baki, shi ma lokaci ne da ake sa rai cewa za a amsa wa bawa addu'arsa. Sannan tsakanin kiran sallah da iƙama shi ma lokaci ne na ansar addu'a. Sannan thuluthul akhir min al-layl, ma'ana kashi uku na ƙarshen kowane dare, shi ma lokaci ne da ake sa ran cewa bawa za a amsa masa addu'arsa. Sannan yayin sujjada lokaci ne da ake sa ran bawa za a amsa masa addu'arsa. Sannan a wannan sa'a ta Juma'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya alƙawaranta cewa babu wani bawa mumini da zai roki Allah subhanahu wataala abin da yake alkhairi na duniya da lahira a cikin wannan lokaci face Allah ya amsa mishi, wanda malamai da dama sun tafi akan cewa yammacin ranar Juma'a bayan sallar la'asar har zuwa faduwar rana shine wannan lokaci da ake sa ran cewa ya kasance sa'atul Juma'a. To ki duba irin waɗannan lokuta duka, sai ki ga idan har Allah ya zaɓe ki, ya sa ki kika kasance cikin masu azumtar watan Ramadan, to ki tabbatar cewa idan har kina cikin yanayi na azumi, to kin sami nurun ala nur. Domin ga halin kina azumi, sannan kuma za ki riski wani halin wanda yake ƙara tabbatar da ana sa ran amsa addu'a a ciki. Misali, mai azumi ne aka yi kiran sallah. Tsakanin kiran sallah da iƙama mun sani cewa lokaci ne da ake sa ran ansar addu'a. Sannan kuma gashi mutum yana cikin yanayi na azumi, kin ga kenan kin samu riɓi biyu. Sannan idan kika zo kina sujjada, kina cikin hali na sallah, in kin yi sujjada kin ga ga azumi a bakinki, ga kuma ƙarin cewa kina sujjada. Na haka yar uwata, karki wasa, duk irin damuwoyin da kike da su, duk irin tashin hankalin da kike ciki, duk irin rashin nutsuwar da kike ciki, duk irin girman ibtila'at, ma'ana jarabawar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora miki, to karki yadda ki wasa da waɗannan kwanuka. Ga dama ta samu inda zaki baje kolin damuwoyinki, ki kai wa Allah kukanki, ki nemi agaji a ciki, ki masa ibada ta gaskiya, domin addu'a huwal ibada. Ita kanta addu'ar gabaki ɗayanta ibada ce, domin a ciki akwai nuna ƙanƙan da kai, akwai tamamu taslim lillahi azza wajal. Kin yadda Allah ne mai yi, ba wani mai yi sai shi, to ki koma zuwa gare shi ki nema. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙa, zai amsa muku. Da haka ki roƙa, abin da ake fata shine Allah subhanahu wata'ala baya alƙawari ya yasar, baya alƙawari ya saba. Tunda ya ce zai amsa, zai amsa miki. Don haka ki shiga wannan wata da niyyar cewa duk wasu abubuwa da suke damunki, to ki miƙa lamarinki zuwa ga Allah, ki nema a gare shi, insha Allahu Allah subhanahu wata'ala zai baki. Sannan ki riko da ladubba waɗanda suke za su ƙara sa addu'arki ta zamanto kamar ta samu gurbi na cewa ana sa ran cewa Allah subhanahu wata'ala zai karɓa miki. Ki yi addu'a bisa ikhlasi.
Ki yabi Allah subhanahu wata'ala, ki kambama shi a farkon addu'arki, sannan ki yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ki naci da magiya da roƙo, sannan karki gaggawa, ki sa gaggawa a cikin zuciyarki na cewa ke fa lallai so kike yi yanzu yanzu, ko ya Allah kan nan da lokaci kaza, ko ya Allah kaza, ya Allah kaza. Ki riƙa ba wa Ubangiji ka'ida ta lokaci, ko kuma ko baki furta ba a zuciyarki ki ji ke cikin gaggawa kike so a amsa miki. Ba a son addu'a a haka. Sannan kuma ki yi addu'a bisa yaƙini, kar ki ji ko sofanan ɗarcewa Allah subhanahu wata'ala ba zai amsa miki ba. Ba a buƙatar haka. Ki roki Allah bisa yaƙini da ƙarfin gwiwar cewa tunda ya yi alkawarin zai amsa, to lallai zai amsa miki. Sannan yayin da kike addu'a nan, ki tattaro tunaninki da zuciyarki, ki miƙa ta izuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kar ki riƙa yin addu'a kina raba zuciya, kina raba tunani. Sannan ki yi ƙoƙarin nesa nesa da haram, domin haram tana daga cikin abubuwan da suke sa a ki amsa wa bawa addu'a. Sannan ki addu'a kyakkyawa, ba addu'a mummuna ba. Kar ki wani muguwar addu'a, kar ki wani mummunan fata, kar kaza kar kaza, duk ki yi ƙoƙari ki nesa nesa daga wannan, to sai a sa ran cewa Allah subhanahu wata'ala zai amsa miki. Lallai kamar yadda na faɗa, watan Ramadan wata ne na ansar addu'a. Shi sa malamai da dama suke ambata kasancewar aya da take magana akan Allah subhanahu wata'ala ya alƙawaranta wa bayi cewa zai amsa musu addu'o'insu. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani, kamar yadda na ambata ayar wadda ma'anarta take nuna cewa Allah yana gaya wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa idan bayinsa, ma'ana bayin Allah, sun tambayi annabin Allah cewa ta yaya za su roƙi Allah, sai Allah ya ce fa inni qarib, lallai ni ina kusa da su, ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa addu'ar mai addu'a yayin da ya roƙe ni ko ya ambace ni ko ya roƙa daga gare ni. Da haka in kika roƙa, to Allah subhanahu wata'ala zai amsa miki. Sai malamai suka ce akwai hikima ta Allah subhanahu wata'ala sanya wannan ayar tsakanin ayoyin da suke magana akan azumin watan Ramadan. Allah ya jero ayoyi yana magana akan azumi, sai kwatsam aka ga wannan aya ta addu'a ta faɗo, sannan kuma ana kammala ta aka ci gaba da bayanin abin da ya shafi azumi. Malamai suka ce wannan yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wata'ala don ya nuna bayinsa cewa watan Ramadan wata ne na addu'a. Da haka karki wasa, karki sakwa-sakwa lokutan nan da muka ambata da ma wasu lokuta da suke na musamman, musamman daren nan, musamman daren nan karki wasa da shi. Da haka in kika tashi kika yi qiyamul lailinki, ko kika yi salatu tarawih ɗinki, ko kika yi tahajjud ɗinki, sai ki zauna ki roki Allah subhanahu wata'ala, musamman musamman a ce a wannan lokaci na kashi uku na ƙarshe na dare, wanda Allah subhanahu wata'ala da kansa, inda manzana sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, yake cewa Allah subhanahu wata'ala zai sauko zuwa ga saman duniya a kowane kashi uku na ƙarshe na dare, ina cewa wa zai roƙe ni in amsa masa, waye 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 zai yi addu'a in amsa masa, waye zai roƙe ni in basa, waye zai nemi gafara ta in gafarta masa. Lokaci ne wanda yake ana kan ganiyar jin daɗin bacci, ana kwance, ana cikin bargo, ana ɗaki a lulluɓe, to sai Allah ya zaɓi wasu bayinsa na musamman ya yassare musu wannan lokacin su tashi su roƙa. Don haka karki wasa da wannan dama ta addu'a a cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Gaba ta gaba, ‘yar uwata, yana da matuƙar muhimmanci ki sani cewa watan Ramadan wata ne na tseren neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ki iya bakin ƙoƙari da dukkanin wani nau'i na alkhairai da kika sani, na ibada, na kyautayi, na mu'amala, na koma menene wanda yake kyakkyawa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Karki wasa gurin neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mafi kyawun halaye, Mafi kyautatuwar yanayi da ake fatan a samu ɗan adam akai, amma in Ramadana ya zo sai ya rubanya. Daga ciki hadisi ingantacce da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ajwada nas bil khair wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mafi kyautayin mutane, mafi kyauta, mafi bayarwa, mafi miƙawa. To amma fa idan Ramadana ya zo sai a gani ajuwa da ma ya kunu fi Ramadan, kyautan nan tashi ta rabanya, ta ƙaru, saboda mai kasancewar an shigo wata ne na musamman, wata ne da ake baje kolin halaye da ɗabi'u da ibadu na kirki ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a wata riwayar yake cewa kana ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kyauta da alkhairi, yana da kyautayi na alkhairi sama da yanda iska idan ta zo take yaɗuwa, take watsuwa a cikin mutane da alkhairinta. Yanzu ana yin iska, baki isa ki karewa na ki ce ba zai shaki wannan iskar ba, matuƙar yana tsaye a waje, wannan alkhairin iskar zai naso shi, ko ya shaka a hancin shi, ko ya ji iskar a cikin jikin shi. To da haka kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an shiga wata Ramadana kamar iska take kasancewa, ma'ana tana yaɗuwa. Misali ne na nuna cewa yadda kyautar take yaɗuwa a cikin al'umma. Da haka ki yi ƙoƙari duk abin da zaki na alkhairi to ya zamanto kin ribanya shi a cikin wannan wata mai albarka, domin wata ne da ake tsere na neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala, wata ne da ake yawaita aikata alkhairi domin a sami kyakkyawan sakamako, kuma a yi fatan cewa wannan ayyuka da aka aikata to mutum zai yi guzurinsa har zuwa bayan Ramadan, domin dama Ramadana wata ne na koyon alkhairi, yadda mutum zai kasance ya koya ya ci gaba da aikata shi har bayan shuɗewar wannan wata. Za mu dakata a nan kasancewar lokacin da aka ɗiba wannan tattaunawa ta ƙare. Insha Allahu za mu ɗora a shiri na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.